الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Juma'a, 1 ga watan Dulkaida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 5 ga watan August, shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 420 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki. Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin littafi na 51 da yake magana dangane da aljannatu wa sifatu na'imaha wa ahaluha, bayani akan aljanna da siffofin yadda ni'imomin cikin aljanna suke, da kuma bayyanar da suwane ne waɗanda Allah madaukakin sarki zai ni'imtar da su da wannan ni'ima ta aljanna. Ana wannan ne domin kai a zabarar da kai ka siffantu da siffofin waɗannan mutane na ƙwarai waɗanda za su dace da wannan garaɓasa daga Allah. Domin idan baka siffantu da siffofinsu ba, to ba ka da yanda za a yi ka shiga wannan aljannar. Daga cikin siffofinsu shine imani na ƙwarai da kuma ayyuka kyawawa da suka zo a ƙarƙashin umarnin Allah da kuma shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da abubuwan da suka yi kama da wannan. Shine abin da ya zama wajibi dukkanin wani mai imani to ya ƙoƙari ya saka a cikin aikin shi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna ƙarƙashin babin da ke bayani akan ita wutar Allah ta jahannama. To ba kowa ke shiganta ba sai kangararrun bayi masu tsaurin kai. Ita kuma aljanna babu masu shiganta sai waɗanda ake ɗaukansu ba bakin komi ba, waɗanda ba su ɗaukan kansu da girman kai da jiji da kai, ba su ɗaɗɗaga wa mutane kai da kuma rena su da kuma ƙin gaskiya. Su sun ɗauki kansu bayan Allah ne, kuma duk abin da Allah maɗaukin sarki ya umarce su wannan shi suke aiwatarwa. To malam ya biyo baya yana mai kawo mana hadisai daga annabi da suke tabbatar mana da haka, a inda a yau za mu tashi lamba hadisi na 1815, hadisi Abdullahi bin Zam'a annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya khutubu wa dhakara naqa walladhi aqaraha. Wata rana ne annabi yana khutuba, kamar yadda Abdullahi ɗan Zam'a ya gaya mana cewa cikin hutuban ga kalmomin da ya ji daga annabi, annabi yana bayyanawa. Annabi sai ya ambaci naqatu Salih, wannan taguwa na annabi Salih, wallazi aqaraha, da kuma wanda ya soke ko Ya je ya kashe wannan taguwar. Idan aka ce taguwa, abin da ake nufi da taguwa ita ce raƙuma ta mace. Kuma su waɗannan mutane su ne waɗanda suka ƙalubalanci Annabi Salih alaihi salatu wassalam da cewa idan shi annabi ne na Allah, annabi na gaskiya, to ai annabawa sun zo kafin shi, kuma sun zo da tarin mu'ujizozi daga Allah. To shi dan me bai zo da mu'ujizar ba? Kuma idan zai zo da mu'ujiza, su suna da zaɓin mu'ujizan da suke son a zo masu da ita. Sai suka roƙi a zo masu da wannan naƙa, kuma aka zo da ita. Zuwan wannan taguwar, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya dokoki a kanta, cewa ita wannan dai naƙatullahi ce, taguwa ce ta Allah, cin da dai ba ta wani ba ce. Taguwa ce wacce sai da suka faɗi ƙa'idojin da suke son taguwan ta cika, shine ta fito daga cikin kurman dutse, kuma haka ta fito. To a wannan lokaci dokan da aka sa masu mafi tsauri shine duk gonan da ta shiga ko na waye za ta yi kiwo, to ya batta. Ba za ka yi mata tsawa ba, ba za ka dake ta ba, kuma ba za ta ko ba ka kore ta ba. Doka na biyu, ita wannan taguwa a rafin da ake ɗiban ruwa a garin, yau idan ranar shan ta ya zagayo, ba wanda zai je ɗibi ko kofi ɗaya, ita za ta sha. Gobe kuma mutanen garin su kuma su ɗiba su sha. Amma ranar shan taguwa kuma za su zo da bokitansu su ta matsan nonon wannan taguwa, suna zuwa suna sha, suna hidindimunsu na yau da kullum da wannan nonon nata. Daga nan duk mai imani zai tsaya ya fahimci cewa to lallai wannan al'amari daga Allah ne. To amma mutanen da yake su kafirai ne, su ba sa jin maganan Allah, su sun raina Allah, sun raina manzon Allah Annabi Salih, sai suka kira taro cewa wai don menene za a raba tattalin arzikin ƙasa da dabba? A ce wai za ka yi noma sai yabanya ta yi lif, kawai sai a koro taguwar Allah cikin gonanka ta je ta bi ta cinye maka amfanin gona, kuma ba ka ba mata tsawa, ballantana ka kore ta har ya kai ga ka dake ta. Sannan a ce duk yadda kake buƙatan amfani da ruwa ba za ka yi a wannan rana ba, saboda wai taguwa ce take amfani da shi. Ina ake wannan? An gane wannan? To suka shirya abubuwa iri-iri na fito na fito da dokan Allah. To cikin lokacin da Annabi ya zauna yana bayyana masahabbai wannan abin da ya faru, ya ambaci wannan taguwa da kuma wanda ya je ya soke ta. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ce, idin ba'atha ashqaha, a lokacin da ashqal qaum, wanda ya fi kowa taɓewa, ya fi kowa kangarewa, ya fi kowa tsiya da tsinancewa daga cikinsu, ya aiki wani makangari daga cikin makangaran garin, ya je ya soke wannan taguwan. In ba'atha laha rajulun azizun, aka ce wani mutum ne mabuwayi a garin, mai ƙarfin iko da ƙarfin faɗa a ci, arimun, wanda yake mutum ne masharranci, maɓannaci, mugu, shine wanda ya aika a je a soke taguwar Allah. Wani azzalimin mai mulki, wani mai tsaurin ido da tsaurin kai, wanda ya fi tsare kafan shi bai ganin mutuncin Allah da annabin Allah Annabi Salih, to shine azizun arim muni'un fi rahatihi. Sannan kuma yana da magoya baya, mutum ne mai faɗa a ji, A cikin al'umman shi, ma'ana mutum ne mai daraja, gashi makan gari mai tsaurin kai, gashi kuma da buwayen mulki. Annabi ya ce mithlu Abi Zam'a, shi ɗin nan kaman Abu Zam'a yake. Annabi ya buga misali da Abu Zam'a ne, kakan shi Abdullahi ɗan Zam'a, wajen izza ɗin shi da ƙarfin faɗa a ji a cikin mutanen shi. Shi wannan mutum Abu Zam'a haka yake. To sai annabi ya buga musu misali da Abu Zam'a domin mutanen Makka sun san wane ne Abu Zam'a. Ba wai annabi ya buga misali da Abu Zam'a ba ne don ya ci mutuncin shi ko don ya wulaƙanta 'ya'yan shi da jikokin shi ko ya bar masa abin zunɗe da faɗi a kansu. Sai dai ana ambaton Abu Zam'a ne a nan saboda shi wanda ake ambaton magana a kan shi to yana da kamanceceniyan faɗa a ji da kuma karɓuwa da mutunci da martaba a cikin mutanen shi irin yadda Abu Zam'a yake. Wa mata kafiran bi Makka, shi Abu Zam'a ɗin nan tun a jahiliya ya mutu kafiri. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin jawabin ya ce wa zakaran nisa'a, yana cikin huɗuba bayan da ya gama bayani dangane da naqatu Salih da makan garin da ya je ya kashe ta, da kuma ayoyin da suka yi bayani dangane da abubuwan da ya biyo baya a kan ita wannan naqatu Salih, sai kuma ya komo ya ambaci mata. Saboda su al'amarin mata wata ma'aikata ce mai zaman kanta wacce ta sha bamban da kowace irin ma'aikata, wacce su al'amarin mata al'amari ne wanda ake ware mai lokaci da rana na musamman domin a tattauna a hawal ɗinsu. An gane wannan da kyau ko? Domin duk yadda kake ƙoƙarin ka siffanta ya mace ta wuce yadda ke tunaninta. An gane wannan da kyau ku? Yadda hankalinka yake ku da yadda kake lissafin abubuwa, ita ba haka take lissafo su ba, kuma zama da su ya zama dole. To cin da haka ne kuwa, to suna da buƙatan a ji wasu ahkam waɗanda suke da keɓantaccen ma'ana dangane da su. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi waɗannan bayanai baki ɗaya. To shine a cikin wannan hamshakiyar huɗu ba da annabi yake yi, sai ya ambaci mata. Faƙala ya ce ya amidu ahadukum, yanzu ɗaya daga cikinku yakan zo ya ganganci, ya wuce gona da iri, ya daki matan shi, ya jilidu ra'atahu, ya tasa matan shi da bugu, jaldal abdi, irin yadda ake dukan bawa, ya tasa baiwar Allah da jibga. Fala'allahu yudaji'uha min akhirin naumihi, kuma a ce ƙarshen dare ya buƙaci kwanciya da ita. A dama ashe tana da wani amfani da baka sani ba, ko ka san amfanin amma ka sa ƙafa ka taushe, ka rufe ta da duka ba ji ba gani. Me ke sa maza suke dukan matansu? Ba wani abu ne wanda sai an ja lokaci ana sharhin shi, ɗabi'un matan ne. An fahimci wannan da kyau ko? Ɗabi'a ne, kai mai gida, kai ne shugaban gida, kai ne jagora, za ka ce mata abu kaza ka ƙara yi. Tana nan saboda ɗabi'a da ya yi kaka gida a cikin zuciyarsu na yaudara, ɗabi'a na rashin gaskiya, ɗabi'a na cin amana, ɗabi'a na rashin ganin alfarman aure, ɗabi'a na ƙoƙarin shirya ciwa-ciwa. Duk waɗannan ɗabi'un sun fi 100 wanda yake cikin zuciyar mata. Irin wannan na rashin gaskiya, na rashin kyautatawa, na rashin mutunci, shi ke sa su suke jama kansu abin da yake kai ga adake su tun a jahiliya har cikin musulunci kuwa. Yau da za ka zo ka ce wa matanka abu kaza da abu kaza, ka sa doka kar a ƙara. Mun gane? Shi kenan magana ya ƙare.
Amma tana fakan idanka sai ta wannan abu. Wannan ɗabi'a ce ta rashin gaskiya. Tana nuna cewa ita ba mai gaskiya ba ce, ita ba mai alkawari ba ce, ita ba mai amana ba ce. A taƙaice ita ba mutuniyar kirki ba ce kawai. Wannan ɗabi'ar in ta yawa har mutum mai hankali ya gaji da ita, to shine sai ya fahimci ba abin da ya cancanci mai irin wannan ɗabi'a illa bugu kawai. To sai Allah maɗaukin sarki sai ya sanya ma wannan hali da ɗabi'an da maza suke ɗauka a kan matansu masu wannan mummunan ɗabi'ar linzami da cewa in ta yake mata wa'azi. Idan wa'azi bai yi amfani ba, domin ina gaya muku duk mutumin da ke kyautata ma wani kyautatawa na kusa bai ji ba, to har Allah da yake kyautatawa kyautatawa da yake nesa da kai ba za ka ji nashi ba. Ko kai wa'azin cin da ba za ta ji abin da kake gaya mata ba, da irin yanda rayuwanta Allah maɗaukin sarki ya sa a hannunka, to ko ka ce mata Allah ya ce annabi ya ce, ba za ta ji ba. In an ci sa'a ta ji, fadillahi alhamd. In ko bata ji ba, sai Allah ce ka ƙaurace mata, ma'ana ka ɗauke ta da ita da ba ta ɗaya ne, ka daina buƙatuwan komi da ita. Shi ƙauracewa da Allah maɗaukin sarki ya ce a yi ya ɗauki sunaye iri-iri. Duk macen arziki da mijinta ya daina kusantanta, ya daina kowane irin mu'amala da ita, in dai normal mutum ce ita ba mahaukaciya ba, to ya kamata hankalinta ya dawo jikinta nan da nan, ta gane cewa akwai matsala, domin te marmaza ta daidaita matsalan da yake damunta. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? To amma abin takaici, kashi 99 na matan ba wannan shine tunaninsu ba. Idan da mijin ma zai ce zai ƙaurace mata ko, sai da ce wannan ya fi nono fari. To kaga ta raina mijin, ta raina Allah kai tsaye, sannan ta bijire ma umarnin da Allah ya ce fa'izuhunna wa hajruhunna fil madaji'i. Duk wannan bata ji ba. To hukuncin Allah na gaba akan irin waɗannan fitsararrun matan shine sai ce wadribuhunna, ku dake su. To abin da kai ci su kuma mazan idan sun tashi amfani da wannan umarni na Allah, to sai su wuce gona da iri, sai su zama wasu irin yanda ka san sakakken mahaukacin doki. Sai ya tuno duk laifuffukan da ta riƙa mai a baya, sai ya zage yana dukan 'yar mutane kamar ya samu wata dabba. Shine annabi nan yake an karar da kai cewa ko da za ka yi dukan, to ba duka na ba ji ba gani ba. An gano wannan da kyau ko? Amma ba wanda ya hana mace ta laifi a dake ta, babu wannan. Wannan shi ke nuna cewa akwai bambanci tsakanin kai da ita. Wannan shi ke nuna cewa don ita ta zama dabba wofi, shi yasa Allah ya ba da daman a dake ta. Ai ba inda Allah ya ba da daman cewa ita matan ta bigi mijin. Daga wannan ne za ka fahimci ƙaryar masu cewa wai da mace da namiji wai ɗaya suke. Inda da ɗaya suke, akwai nassin da ya ce idan ta buƙaci wani abu ko ta ce a yi ko ka ƙi yin abin da ya kamata ta dake ka. Amma ita aka ce ta yi taƙi, nassi ya ce a dake ta. Ashe duk wanda ko zai daki wani, wanda zai dukan shi ke sama, wanda za a daka kuma shi ke ƙasa. Shi za nake kira ga mata ko kun ga wannan ɗabi'un naku, wallahi sai kun bar su. In ba haka ba za ku yi ta samun matsaloli. Rayuwanku te ta tafiya a ƙuntace, ku yi ta zarge-zargen abubuwa wanda zargin waɗannan abubuwan ba zai amfanar muku da komi ba, kuma mutane su ƙi yarda da ɗabi'unku. Ki riƙa yin abubuwa ana ta tsammanin ke baki da gaskiya. An gane wannan da kyau ku? Wallahi ina gaya maki, kina yin rashin gaskiya ƙwaya biyu ko da mijinki bai sani ba, inda za a zo da wani na'ura a sa a zuciyan shi, sai kin ga yana da zargin shigen wannan abun tare da ki. Sau da ya sha gaya miki magana ba kya ji. Misali, yau da a ce miji zai ce wa matan shi je ki waje kaza, Sai ji labari ai da ta je waje kazan nan ta biya waje biyu ko waje uku. Wallahi yana jin labari zai fara tunanin fasika ce. Ya kamata ki san wannan. Tunanin farko da zai fara zuwa mai, ke yar iska ce. To yana zargi na ne, wannan kuma laluranki, wannan kuma ke ta juwo. An gane wannan? Sanda ya ce je ki waje kaza, in ke mutuniyar kirki ce, in ke kina da mutunci, kin ƙoshi da tarbiyya a hannun iyayenki, iyakan inda ya ce maki zaki. Ko da ko daga gidanku ne iyayenki suka ce to shiga makota an yi haihuwa ya barka, sai ki ce bai ban izini ba. Idan kika dawo kika ce wa mai gidanki, to kuma wallahi da na je kaga baba ma cewa ta yi in shiga makota in yi barka, na ce a'a, ni wallahi baka ban izini ba, in na ɗauko sabon umarni na shiga. Wannan zai sa ya ji daɗi a ran shi, wannan zai sa ya ƙara amincewa da ke, wannan zai sa ya ji izza tattare da shi cewa ana kiyaye dokokin shi kuma ana bin umarnin shi. Idan da zai ce maki to je ki ke barkan ki dawo, idan kika je kina shiga kika yi barkan, ko gidanku kar ki shiga, ko da ko makota ne, sai ki wuto ki dawo. Idan da wani dalilin magana zai sa ya ce to kin shiga kin gaida baba, sai ki ce to ai ba nan ka ce in je ba, iyakan inda ka ce in je iyakan nan na je. To wannan ke ce macen da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi ya gaya mana a cikin hadisi da cewa mumini ba zai taɓa dacewa da macen arziki irin ki ba, wanda idan baya nan za ki kiyaye mai mutuncin shi. Ba wai sai in bai nan a gida ba, ko da kuwa kin je wani waje ne, ai mijinki baya nan, kin iya tsare wannan mutunci naki da mutuncin shi a inda kika je din? Kin iya kiyaye dokokin Allah a inda kika je? Kaga wai mace ce wai ta fita da ta je unguwa daga gidan mijinta, wai in ta haɗu da samarinta na da sai su tsaya suna magana. Akwai cin amanan da ya kai wannan? Yanzu wanda ya san wannan ya yafe wa matan nan, anya ba alada ba ne? A ce wai matarka ta fita za ta je unguwa, wai ta haɗu da fasikan samarinta, wai su tsaya suna magana, wai suna gaisawa ne, wai ai mutunci suke yi. Wannan ya kamata ka yafe mata ko da kuwa jahannama kaga Allah zai sa ta. Wata 'yar iskar fa za ta fita daga gidan miji ne ta je tana bin samarinta ɗakunansa suna fasikanci, ta ɗauko ɗan shege ta kawo gidan mijinta, ta ɗibo cututtuka daga 'yan iskan samarinta ta kawo gidan mijinta. Wannan kana tsammanin aka haɗu a lahira aka ce ka kwashi zunubanta za ka rage mata wani abu ne? Ba haka hadisi ya faɗi ba. Wai ita tana da buƙatuwar ranta, tana da abin da take so ta yi. Ai ga fili ga jahannama nan. Jama'a mun gano wannan? Kowaye maki magana a hanya, ina ruwanki da shi? Kowaye. To amma ba nan ba, wata fasikar sai da ce wai za ta je ta gaida uwar tsohon saurayinta ne, don ta san in ta je gidan za su haɗu. Wannan fasika ce. Abin da nake nufi da fasika, karuwa. Kun gano wannan da kyau ko? Din ka ji na ce fasika, to karuwa nake magana. Ka san kilaki? To kilaki ce, karuwa ce a gidan aure, wanda daga ran da miji ya gane wannan, bai kamata ya ci gaba da zama da irin wannan fasikar ba. Dole ya rabu da ita in yana neman ya zauna lafiya, in yana neman Allah ya sa albarka a cikin zurriyan shi. Dole ne mata su kare mutuncin kansu, kuma su yi ƙoƙarin kare mutuncin 'ya'yan da suke haihuwa da mutuncin mazansu da kuma mutuncin iyayensu. In ba haka ba, irin waɗannan abubuwan da ake ta kwaɓawa ake ta faɗa a kansu ba fa za su daina faruwa ba. An fahimci wannan da kyau ku? Sun ɗauko ɗabi'a na banza. Za ka ji wani mijin yana complain, matan shi ta tambaye shi za ta Samaru, Sai ji an kira waya an ce an same ta a Funtuwa. Ta je me? Menene ta je yi? Ƙaddar sai haɗarin mota ya same ta a wajen. Me ta je yi? Akwai fa mutumin da ni na shiga cikin sulhun auren nan nan famfon gwaiba matan shi ta ce za ta, shi kuma ya wanke kafa ba ta sani ba sai ya Kaduna, yana zuwa kawo ya ganta. Ta je mene? Jama'a mun fahimci wannan? Ta je yin me? Ya kamata a tambaye ku, ku taimaka ku kawo. Ita dai ya tambaye ta me ta zo yi, ba ansa. An fahimci wannan? Miji ne a nan garin fa, matan makocin shi ta haihu, sai yake cewa matan shiga barka. Ya fita ya zo kofan doka, sai ya tarar da ita a kofan doka za ta hau mashin. Kaga ba nan ma ta tsaya ba, ina ta yi? Gaba ta yi. Idan na ce zan ba ku labarin cases irin waɗannan, sai mu cinye lokacin auren, a lokacin karatun gaba ɗaya ba mu gama bayanin rikicin auren ba. Wannan shine amanan zaman aure. Akwai matan da fa a nan nan muke karatu, ta ce ita ba kuwa ne zuwa ta yi, sai ta ji ina irin waɗannan bayanan dangane da macen aure da take zuwa zina. Shi ne ta ce ‘ya'yanta tara amma ba namijinta ko ɗaya. Ita ya za ta yi? Na ce abin da ya sa kike wancan na bayan shi za ki yi yanzu, ban sa abin da za ki yi ba. Ta jira wuta kawai, ko kuma je ta gaya mu mijin. Amma bayan da za a yi, to malam ba zan iya ci, ni fa ta zo ta same ni bayan haka. Malam bayan da za a yi ce mai da Allah ne maka laifuffuka ka yafe mana, ce ai ba a yafe irin wannan. A ƙa'idan yafiya sai ka san me mutum ya maka, sannan kuma ka san irin damejin da ya maka, sannan ne sai ka kalli damejin kaga za ka yi yafewa. Amma aka zo da abu a dunkule aka yi dungu, ba maganin yafiya a nan. Ko ya yafe ba ta yafi ba. Kuma ina gaya muku yadda ka san Allah bai yafa shirka ko, haka cin amanan gidan aure Allah bai yafe shi. Ka ga mace a gidan mijinta wai tana yin waya da tsofaffin karuwan samarinta a waje, ko suna da group na WhatsApp, ko suna magana ta Facebook da abin da ya kama da wannan. Karuwa ce ita ma wannan. Me alaƙanki da su? An riga an yi aure, to magana ya ƙare. Karuwa ce zuciyanta ya karkasu zuwa ga maza mabambanta. Ita ko matan aure, ƙur'ani ya gaya mana siffanta, domin ita ce mai wannan siffan da matan aljanna suke da ita, shine qasiratu tarfi. Idanunsu ya taƙaitu ne ga mazajensu kaɗai, ba sa hange-hange da leƙe-leƙen mazaje a waje. To ke ya zama haka kike, to ba ki da bambanci da karuwa. Bambancin kawai ke kin kama ɗaki ne kina karuwanci daga gidan miji, kin hada da cin amanan aure. Ita kuma wancan ta kama aiki a gidan magajiya tana cin amanan Allah da kanta kaɗai. Kawai shine bambancin, amma yadda take karuwa ke ma karuwa ce. Shi sa waɗannan abubuwan da suke faruwa, mata ku ji tsoron Allah ku bari. Ku ne kuke haifar ma kanku da tsangwama da tsana na mazajenku da ƙarshe yake ja muku mummunan hukunci. Amma duk macen da ta san ita mace ce, duk macen da ta san ita al'umma ce, duk macen da ta san darajar 'ya'yanta da take haihuwa da jikokinta da za su zo nan gaba, duk macen da ta san mutuncin uwarta da ubanta, waɗannan abubuwan ba za ta yi su ba. Domin duk wacce kika sallama kanki, ko da kalman bakinki ne sannu ko barka da asuba gare shi, kin ci mutuncin iyayenki ne, kin nuna iyayenki 'yan iska ne marasa tarbiyya.
Ba su iya tarbiyya ba, yasa har kike keta alfarman aure da suka yi maki. Dole na abubuwan dole a gaya muku da kowace irin kausasan maganganu ne, don kun mai da kanku kun yi arha da yawa, kun tozarta kanku, kuma kuna tunanin wai wannan shine wayewa, shine iskanci ne. Hatta mace ta ƙwarai akan hanya in tana tafiya, Qur'ani ya ce kar ta riƙa buga takalminta, tana buga kafanta, li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Akwai zinan da ya kai sakin fuska ga wani miji da ba mijinki ba? Akwai zinan da ya kai kina mashi magana kuna gaisawa ana gwalangwaso? Akwai zinan da ya ce ku ware kuna magana har ya kai ga wani fasiki ya ga arhanki ya nemi taɓa jikinki? Matan aure fa yanzu iskancin da suke kenan. Dama ta saba kafin ta aure mazinaciya ce, ta yi auren mata ci gaba. Sai an kwana biyu da ce mai gida to ka dai san yan abubuwa na laifuffuka ya kamata a yafe, yafe ma juna wata wai wai Allah ya taimaki hikima. Sai kin gaya mashi me kika yi. Balantana ki ɗauko shege ki kawo gidan nan, ni zan ga yadda za ki tsira a lahira. A ce ki ɗauko ɗan wani ɗan shegi ki shigo da shi gidan aure. Tab, kin keta ɗaya daga cikin kulliyatul khamsa fa, shine abin da ya shafi nasaba, a danganta ɗan wani fasiki zuwa ga ɗan aure. Ni zan ga yadda za ki tsira duniya da lahira. Sannan ya kai ga ya mutu a ɗibi gado na dukiya da mallakan wasu a baiwa wasu, kawai saboda son zuciya da rashin ɗa'a da rashin tarbiyya da baki mori iyaye na ƙwarai ba. Duk bala'in da kike siya koma zuwa ga waɗannan tsofaffin. Kina zama 'yar banza, to ba ke kaɗai ce 'yar banza ba, waɗanda suka haife ki su ne tsofaffin banza. Ya kamata jama'a fa mu san wannan. Kina jama iyayenki matsala ne, kina jama 'ya'yanki matsala ne. Yanzu wannan iskancin da kike fita kike yi, yanzu waɗannan 'ya'yan da kika haifa, kina da yaƙinin ba shugaban ƙasa a cikinsu, ko gwamna, ko wani fitaccen attajiri, ko wani hamshakin malami fitacce, a ce sai sun taso a riƙa gwaba masu ana Allah wadare da su dangane da uwarsu ga abin take yi. Kuma komin daren daɗewa duk ciwa-ciwon da kika yi a ƙasa, kina tsammanin ba za a samu labarin shi ba? Eh, kina tsammanin ba za a san shi ba? Allah ya kiyaye. To shine annabi yake bayani da ya ambaci mata yake jawo maza kunni. Shi yasa na tsaya na gaya muku abin da ke haifarwa matan irin waɗannan shigantakan ne. Allah shi kyauta. Summa wa'azahum fi dahikihim min ad-darqati. Sannan annabi sai ma maza wa'azi da matan akan cewa dararraku da suke a lokacin da wani tusa, to wannan ba ɗabi'a ba ne na ƙwarai. Wa ƙala ce lima yadhaku ahadukum mimma yaf'alu, dan menene mutum daga cikinku yake dariya akan abin da shi ma yana yi? An gane? Idan ana zaune a majalisi ana tattaunawa sai wani ya tusa, sai ga an tuntsire da dariya. Wannan ɗabi'an jahiliya ce, annabi ya yi kwaɓa, annabi ya hana yinta. Mala ce kanu fil jahiliya iza waqa'a dhalika min ahadin minhum fi majlisin. A jahiliya da ana zaune ɗaya daga cikinsu zai yi tusa, yadhakuna, sai mutanen da ke wajen sai su tuntsire da dariya. Misali a ce muna zaune a nan sai wani daga cikinmu sai ya tusa, sai ganin kusa da suka ji sai su yi sai su kyalkace da dariya. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un jahiliya. Fanahahum an zalika, wannan yasa sai annabi ya hana su wannan ɗabi'a. Qala al-imam an-nawawi fi hadha al-hadithi an-nahyu an darbin nisa'i li ghairi darura lit-ta'dib. A cikin wannan hadisi shari'a ta hana dukan mata Idan ya zama babu dalilin dukan. In kuma akwai dalilin dukan, to za a dake ta ne saboda a ladabtar da ita, ta gane cewa barna gabas take. Wa fihi nahyu an dhahaki min ad-dartati, kuma a cikin wannan an hana mutum don ya ji wani ya tusa ya kyakyace da dariya, yasma'uha min gairihi, wai don ya ji wani ya yi tusan. Bal yanbagi an ya taghafala anha, abin da ya kamata da ka ji wani ya tusa sai ke kaman baka ji ba. Wa yastamirru ala hadisihi, in ma magana ake kawai ka ci gaba da maganan, washi galihi bima kana fihi, ka ci gaba da harkan da kake yi, kai kaman baka ji me ya faɗi ba, kai kaman baka ji abin da ya yi ba, kawai ka dake. Mutanen kirki haka suke. Amma ɗabi'a ne na jahiliya, idan wani ya tusa ko ya faɗi wata magana wacce take abin sakayawa a jikunya, sai ka ji mutane sun tuntsire da dariya. Abin da ya kamata shu zai ke kaman ma baka ji baka gafala kawai da magana. Mala ya ce min zalika annafatu wa gairihi yuzhiru annahu lam yasma. Daga ciki misali mutum ya ji wani ya tusa, abin da ya kamata kai kaman baka ji ba. Wa fi husnul adabi wal mu'ashara, a cikin waɗannan bayanai na annabi akwai karantar da mutane su zama masu kyawawan ladubba da kuma kyautata zamantakewa na ƙwarai a tsakankaninsu. Jama'a mun fahimci wannan? Kowa ya zama mutumin kirki yanda zai zauna ya rayu da al'umma. An fahimci wannan da kyau ko? Annabi yana nuna mana yanda ya kamata mu yi. Allah shi taimake mu. Yanzu waɗannan bayanai da muka yi dangane da mata, ka sa abin da ya kamata su yi? Wacce take da mummunar ɗabi'a irin wannan ta gane haɗarin da take ciki, ta san yadda za ta fita kuma ta san yadda za ta tuban ma Allah. Ɗaya kenan. Wacce kuma ba ta da wannan ɗabi'ar, ta yi ƙoƙarin ta raba kanta da waɗannan miyagun ɗabi'un. Amma wata shaiɗaniyan da shaiɗan ya riga ya gama tsillara mata fitsari a kunni, cewa za ta yi kaji malamin nan, wai kawai laifin mata shi ya iya gani, amma laifin mazan nan ba faɗi yake yi ba. Jira za ki yi sai ran da muka zo ambatan mazan sai ki ji kuma. Ai ba dimokuraɗiyya ba ne ko a ce siyasa kawai a zo don an yi magana yau sai an yi wannan. Ku gyara naku cin da kanku aka zo yau, shi kuma sai ya jira ran da za a zo kan shi. Ai karatun tsimagiyan kan hanya ce. Shi sa kowa ya shiga tetayin shi kuma kowa ya gyara zaman shi. An gano wannan da kyau ko? Yana daga cikin mugayen ɗabi'un mata, mutum yana zaune da matan shi, ko jiya sai da na raba irin wannan kes ɗin, sai a kira ta a waya sai ta ki ɗauka. Me yasa? Kwartanta ne kira ta. Ni haka na faɗa. Ke da ake kiranki kina tare da mijinki ba ki ɗauka ba, waye kira ki? Menene a gidan shi ake kullawa da ba a son ya sani? Me shi? Kun gano wannan? Ko ana kiranta sai ta wuf, sai ta tashi ta tafi kicin, ko ta bayi, ko ta tsakar gida, sannan ta ansa. Wani cuwa-cuwa ake shiryawa na rashin gaskiya. Kun gano wannan? Ko kuma ana yi mata text tana karantawa sai ta share. Ina da cases a irin waɗannan abubuwan sun fi 500, sun fi 900 ma, daban-daban. Wani ya kira waya, wani ya zo, wani ya ce kaza, wasu ma ka ji duk kasansu. An gano wannan? In ba akwai wani abu da ake kullawa na rashin gaskiya ba, me ke haifar da wannan? Me ke haifar da shi? Ya kamata a sani yayi. Kuma ga waɗanda suke waɗannan, ka gansu da alamu da siffofi ƙarara mai kama da addini, amma kuma suna irin wannan abu. An gani? Ai kowane mutum ya da sirrin shi. Kina matan auren mijinki kike gaya ma kina da wani abu na sirri? Don ba ki san me kike ba, don ba ki da tarbiyya. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko?
Wata ba wani ya mata waya ba, akwai ƙawarta ce da suke maganganun batsa, sai ta kira ta don su ci gaba da yi. Kaga ba zai yi a gaban mijin ba, an gane? Kuma ba zai yi ta ɗauki wayan ta ce ai ki yi haƙuri za mu magana an jima ba. Me yasa ba za a yi yanzu ba? Sai ta bar wayan. Ko kuma ta mata text na kalmomin batsa, dole ta marmaza ta ta goge. Ko ko wani rashin gaskiya da ake kullawa, ko miyagun shawarwari da take bayarwa, ko ita ake bata. Waɗannan abubuwan su bake haifar da waɗannan. Amma da gaskiyanka, dan an kira ka a waya, a sa handsfree ma kowa ya ji. Allah ya kiyaye. In na ce zan ɗauko muku lungunan waɗannan abubuwan mu tattauna, wallahi ƙididdigan su zai wahala. Shi mata, ku ji tsoron Allah kan abubuwan da kuke ku bari. Wasu daga cikinku suke yin abubuwan da yake ɓata muku suna. A riga ɗaukan gaba ɗaya ma haka kuke, a riga fahimtar ku wannan shine halinku. Shi yasa idan mutum ya samu mace ta ƙwarai, mai mutunta shi, mai kiyaye dokokin Allah, sai ga Allah maɗaukin sarki ya zuba mai wani irin ƙaunanta. Ƙarshe a riƙa yaɗawa a gari cewa ta shanye shi ne. Haka ne? Gwargwadon mutuncinki da kirkinki ko gwargwadon yadda Allah maɗaukin sarki yake ƙara samun maki wajen zama a cikin zuciyar mijinki. Yakin jahilci wannan. Gwargwadon fitsarewanki da kangarewanki da keta alfarman mijinki da cin amanan gidan aure, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ke saka maki kunci da wahalar rayuwa. Ya gada kusan wannan. Wai su ɗauka suke sun yi boko sun waye, ɗauka suke wannan zamani zamani ne da ba za a takura wa mace ba. To ko yake yar wuta ce kenan. Dan in dai kina da siffan yan aljanna, dole ki ba abin da Alkur'ani ya ce wa qarna fi buyutikunna. Ko ba Qur'ani aka ce ba? Sai ka ce Qur'ani ya takura miki, ƙarya kike, kin kafirce mu wannan ayan kenan, kin zama arniya ai. In kin mutu kuma kin san makoman arna. Kaga mata suna fita na barkate bayan Qur'ani ya ce wala tabarrajna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. In ka bi ayoyin sai ga suna da yawa. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu a waye gari wata jaka, wasu ƙawaye ne suke controlling ɗin gidan aurenta. Abin da suka gaya mata shi za ta aiwatar a gidan. Ko da miji ya faɗi kaza, sai ta jira me za ta ce ko me za ta aikata. Duk mijin da ya gano ana wannan a gidan bai saki wannan matan ba, Allah ka hana shi abun duniya da na lahira. Ta je ta zauna da su. Annabi cewa duk wanda yake da mace mai mummunar ɗabi'a bai sake ta ba, sai ya haɗu da ƙuncin rayuwa. Ka ji wannan hadisin yana nan, ka karanta tafsirin Ibn Kasir. Hadisi ne ingantaccen hadisi. Kana da mace ka san tana da muguwar ɗabi'a, ka ƙi rabuwa da ita, Allah sai Allah ya ƙuntata rayuwanka duniya da lahira. Uwarka ce da zaka ce ba za ka rabu da ita ba, ko ƴakka ce ta zama tana da muguwar ɗabi'a sai ka ci gaba da zama da ita bayan koran kafira za ka yi a gidan. Mun gano wannan da kyau ko? Ko kuma ka shiga rigan jahiliya. Ba ku fahimce ni ba. Na wani ɗan lokaci ka zama ba jahili. An gano wannan da kyau ko? Kawai sai ya kaddamar da jana'iza da safe, ba shi kenan an wuce wajen ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Har wani shege ya zo ya tsaya maka a gaba. An fahimci wannan? Wannan ba daidai ba ne. Bayan da za a ce mutane ana ƙoƙarin saitinsu, su kuma suna da wata muguwar ɗabi'a, suna nan sun riƙe ta gam. Cikin watan azumi fa akwai mijin da ya zo wai yana kuka. Na ce, kai, matan na kake ma kuka? Wawa, ka ɗauki mataki. Me yana ka na wani kuka? Ni a duniya ko wanda zan mu kuka ne? Ni ga na yi kuka, kuɗi na ne suka faɗi.
Mun gano nan da kyau ko? Kuka? Ni? A'a. An na riga na gama kuka. An fahimci wannan da kyau ko? Wai ga kawaye sun hana shi zaman lafiya. Duk abin da ya ce in dai ba kawaye nan ne suka ce ba, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Na ce to ba sai ta je ta zauna da kawayen ba, kai kuma kai naka abu. To malam, yara yara ba Allah zai raya su ba. Na ruwanka da wani yaro? Dama kai ne kake kula da shi. Ka jahilci na hannun narzuquhum wa iyyakum. Yara ina ruwanka da su? Ake haihuwan yaro yanzu uwar shi ta mutu, bai ma uwa ma ba taba ganin dan ba, uwan ta mutu, yaron na nan kuma ya girma ya zama abin da ya zama. Ake yadda yaro ba uwa ba uba ya tashi ya zama abin da ya zama. Sai wanda ta zama fasika ne, ba za ka rabu da kafara ba. Mun gano wannan? Wai yana kuka shi ya rasa yadda zai. Na ce a to ka gani dai ba zan ce sake ta ba, amma zan mai haske. An gano wannan da kyau ko? Zan mai fitilla. In ya gane shi kenan, in bai gane ba ya ta kukan shi. Mun gano wannan? Yayyayi na ce yaro sha kukanka. Ya kuka ya kuka, ya ce to ta shiga ji Allah shi kyauta, ka ce ita zo. Sai ta ce malam makaryaci ne, ba na haka fa. Muna magana ina mai text cewa ya zo ya same ni. Yana zuwa na ce ke an ce kina kaza, sai ta sun da ke tushe. Na mai da maganan daga farko, ta ce makaryaci ne, sai gashi ya zo, sai ta kasa faɗi. Na ce to kai bawan Allah, yanzu yar wannan ne za ta riga bata maka rai? Eh, na ce da gayo in ta ƙara ka nemi ice ka kareraya ta. Ko za Allah har yau ya ce bai taɓa ganin mutuniyar kirki a duniya kuma kamanta ba. Ashe rashin jini rashin tsagawa. Da ya je ya ce kin ji abin da fatawa ta ce ko ki ƙara. Allah shi ke na zauna lafiya. Ke ce lafiya lau. Wallahi tallahi jama'a, da ita za a sauke farar libana, saboda jin daɗin abubuwan da ta koma tana yi. Wallahi ya biya mata kujerar maka. Duk wata 'yar iskan ƙawa ta sa ƙafa ta yi deleting ɗinta. Duk wani shawarwari ta ce ina, har yanzu ta gane wallahi ana neman a yi mata sagegeduwa ne. Daga baya take cewa duk waɗanda suke gaya mata waɗannan abubuwan gaba ɗaya wala a kasuwa suke neman yadda za su shiga suke yi, ita tana ciki ana neman ta fito saboda wauta. Kina cikin rufin asirinki, kina cikin mutuncinki. An gane? Akwai wanda ya taba kawo irin wannan ƙawa ta hana ƙawarta zaman aure, tana ta abubuwa iri-iri, ya rasa yadda zai, iyayen sun shiga sun fita, abu ya ƙi yiwuwa, sai aka zo man da kes ɗin. Duk da kes ɗin ya zo a makare, amma ka na ansa fayil ɗin kes ɗin. Na ce ka san ita ƙawan? Ya ce ya santa. Na ce ba matsala, za ka iya abin da zan gaya maka don ka zauna lafiya? Ya ce zai iya. Na ce ka shiga neman aurenta, kuma a yi maza ya auren a tsantsakan lokaci kaɗan. Ci kuma kakka bari ta sani sai kwana 3 za a ɗaura auren. Za ka riƙe wannan amana, amanatun lahi ce, don tana da wahalan ɗauka. Ya ce zai yance, je ka, Allah ya maka albarka. Kwana 3 za a ɗaura aure, sai ga ta a guje gida. Malam, kaga cin amanan da wani zai man, wai ƙawatawa in ma auren zai yi kuma za mu yasa ba ku da abin da yake mai tsafta ne da za ku yi? Na ce kin san da nake magana kuwa? Ya kamata ta natsu. Tana majalisar Shehu mai shago ne ba. Ce ban san rashin kunya. Me yake faɗi?
To malam, aini na ga abin ne, wallahi tallahi in ma auren zai yi, in ma abu za ka yi, ka yi mai tsafta mana. Ƙawata fa na ƙudda ƙudda ta san asire na, na san nata. Wai yanzu wai jibi jibin nan na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da yake nan, eh, je ki gida ki ce mai gobe yanzu. Kaga saura kwana nawa kenan? Mun gane. Gobe ya zo. Ba ita ta siyo abin ba. In gulman za su yi sai su yi ga ɗaki. A lokacin za ta fi kowa fahimtar dama wannan so take ta fito su zama tare a waje. Haka bayan da aka yi auren, na ce ya zo da ita. Na ce kin ga dama so take taimaka. Ta ce malam yanzu na gane da kyau, na fahimta, ba wanda zai man wani karatu. Ni da ƙara yadda da wata shegiyar ƙawa a duniyan nan to har abada. Dama ashe tana man shigo-shigo ba zurfi ne, to wallahi na gane. Wai security ne aka aje mutum anan, aka ce kaga ka tsaya nan, duk abin da kaga yana faruwa a can kakkata shi. Kaji ya ce ya ji. Ogan ya koma yana raba aiki a can, sai wannan ya ce yalla sa. Ya ce me? Ya ce akwai magana ɗaya. Ya ce an ce ka tsaya inda kake. Ce a yana da mahimmanci. An ce koma ka tsaya inda aka ce ka tsaya. Sai me? Ita ta huwa, ita ta har sai da ya zo inda ogan yake. Kafin ya faɗi maganin sai ogan ya kwaɗa mai mari, ya ce na gane. Sai ya koma. Akwai mutumin da sai ya ji bugu irin wannan yake ganewa. An gane wannan da kyau. An ce ka tsaya kar ka tashi, wa sai daga kawo kanka ka ji mari, sannan ce na gane. Ya gane ya me? Ya tsaya a can. Wata ce to malam dama irin shawarar da ke ba da, a'a ya danganta ga irin wautanki ne. An gaya maki ki ji, kin ƙi ki ji, sai a ɗauki matakin da ya kamata. An fahimci wannan da kyau ko? Akwai matan da mijinta ya kawo man text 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 sun fi 42 na ƙawarta, tana ta famfata akan cewa lallai ta matsa mijinta sai ya sake ta, lallai ta shirya cewa ta yaji, ta yi waye, ta yi waye, abubuwa na shiriri ta iri-iri. Ya tattara waɗannan taxis ɗin ya zo da su. Da na gani na ce a kira ta ya mata nasiha. Ta zo ta rufe idanta, ta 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 surutu ba daɗin ji malam. Na ga wannan ba ta san mutuncinmu ba. Na ce tashi ta tafi. Ta tashi ta ce malam zai sake ta. Ce kar ka sake ta, ayin ka sake ta ta gama da kai. Ya ce to algafarta me zan yi? Na ce ha ba mu kuke da abin da za mu yi. Ka ɗauke ta ka kai ta gidansa ka ce a yi mata faɗa, za ka dawo kai da kanka ka ɗauke ta. Ya ce to malam daga wannan simin ci a in ka kai ta ka dawo. Sau da ba ka haɗa mai abubuwa guda biyu da ba zai iya ɗauka ba. Da ya je kai ta ya dawo, sai ce ka san gidansa ƙawan? Ya ce ya fasanta. Na ce yaya ta yi? Ya ce a ta yi don yi ta yi. Na ce to kawai ka faɗa. Ya ce ko malam ce a ba wani abu ba dai kana da extra flat a gidanka bai ce ba matsala, kawai ka shiga. Allah ya rufa mai asiri, yana Zariya ƙawan na Kaduna. Ya ji aka shirya maganan aure, aka yi komi, aka ɗaura aure, ta zo ta tare a wannan ɗaya flat ɗin, ga ɗaki ga ɗaki. Wallahi an yi shagalin bikin nan, ita wancan munafukan ba ta gaya ma wancan ba, kuma wallahi ba ta sani ba, amma ta san zai aure, har ta san an yi biki. Bayan da dattawa da ita ba su godon ta dawo kafin bikin ba, ya ce sai bayan biki, dama haka muka shirya. Alherin wannan al'amari, a bayan biki ta zo ta tare, ta shiga za ta ga amarya, kawai sai ta ga ƙawalli. Wallahi sumewa ta yi gau ta sumi. Ya kira ne ce malam ta su ce to ina ruwanka? Ka ji wawa, ina ruwanka? Me yana ka ci?
Ka bar gidan mana ta gaji ta tashi. To malam, in ta mutu, mun ce ba ta mutu ba, aljanu ne, ba wasu abu ba ne, ka rabu da ita. Wani yanzu cin mutuncin da zaka yi cewa ba cin mutunci ne, cewa ta yi fake fita. To shi sa sai na gwada maki in kin fita ita me za ta yi? Shigowa za ta yi. To shine na shigo da ita don ki gane ba mai ƙaunar ki bace. Shi sa sai ban sake ki ba gidan, sai ce ki ɗan je hutun shan iska. To yanzu kin shawo iska ko? To dawo. Shi sa Bahaushe ce kaza ba ta san alhamdu ba sai ta ji me wuka a makogoro. Wasu ɗabi'un matan suke jama kansu da kansu. Kayi kayi kai sulhu, kayi kayi kai bayani, ta ce ita bata san wannan ba. An gano wannan da kyau ku? To sai ka kalli, na sha gaya muku, duk magana an san maganan na cikinta ne. In mutum ya kalle ka ya gaya maka magana ko in baka fusata ba, za ka ba shi ansa da sauƙi, domin martanin da za ka maida mai a cikin maganin shi take, sai dai baka da hikima. Wannan na tsaya na gaya muku irin makircin ƙawaye ne da suke muku. Akwai wata wanda uwarta ce mahaifiyanta take shirya mata irin wannan ƙullallar, wata ta haife ta. Ita kuma wannan kes ɗinta ko gina cikin Bulugul Maram, babin aure, tafiya na da tsawo, amma za mu zo wajen. Za ka je inda ake maganin irin waɗannan iyayen da ba su da tarbiyya. Za ka je inda ake maganin kes ɗinsu. Ta hana 'ya'yanta zaman aure ƙarara. Uwa da ta san abin da take yi ba ƙoƙari take 'ya'yanta su zauna gidan aure ba, ko ba ka suke yi ba? Amma wata uwa ce za ta riƙa zuwa tana kitsa ma 'yarta abin da za ta riƙa mijinta marasa kyau. Uwa fa, ke da ya kamata Allah ya taimake ki kin yi sansani har kin haifi yadda za ta iya kafa wani sansanin. Ke da ya kamata ki fahimci wannan mijin da ya auri ɗan ƴarki, yanzu kin ƙara yawan 'ya'ya ne, su ake su yawa ba su ake ki rage ba. Amma ƙiri da mu zo ga uwa ta kasa fahimtar wannan, yasa bai kamata a ɗaga ma irin waɗannan sakarkarin iyaye ƙafa ba. Yasa dole a kiyaye. Sannan zan zo kan maza su kuma marasa mutunci, karuwan maza marasa ganin darajar matansu da ganin kiman iyayen matan da ƙin daraja 'yan uwan mata waɗanda suke danginsu ne ɓangaren uwa da dangin uba. Domin akwai namijin da in ka kalle shi gara ka yi mu'amala da sheɗan wanda ya karo da Annabi Adam da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana da Lamarudu. Shi yasa mata kun man daidai da kuke cewa bakin Musa zuciyar Fir'auna. Wani namijin haka yake, sun yi man daidai malam. Banda dai na ce ba zan tada tubana ba, billahi lazi da na ragargaji maza yanzu. Domin in ka kalli wani namijin ko, na rantse da Allah gara Iblis da shi, gara Dujal da shi, gara ya juji miliyan bisa miliyan da shi. In aka buɗe maka abin da yake yi ko, gara ka tura kanka a masan ƙarti. Ka san masai din masai ne, amma ba masai mai muni irin masan da gwagware suke zuwa suke mata lodi, suke aje kayan aikinsu. Ba shegiyar masai ta kai wannan. Billahi lazi da ka tasa wani ɗan iskan a gaba kana ganin miyagun abubuwan da yake yi, gara kai ta kallon kashi da shi. Ba ka ba ne? To ba lokaci, kar a ce sai da ya ga saura minti 2 sannan ya fara maganan ma mazan nan. Za mu zo, ai su ma suna da inda za a ɗauko su ai. Bai kamata a bari ba sai mun faɗi ɗabi'unku da yadda kuke cutar da matanku da rashin gaskiyanku da cin amanan aure da kuke yi. Sai an yi waɗannan maganganun duka. Duk mai imani ya tuba ya bari, don ba za mu bar wannan ba. Ka ga mutum ya rena uwar matan shi, uwarka ka rena ko tana kabari uwarka ka rena. Kaga mutum ya rena uban matan shi, ubanka ka rena, kuma Allah ya tsine ma albarka in baka tuba ba. Ba za mu bakka ba.
Na akwai shedanin da ya taɓa marin uban matan shi. Na rama mashi wallahi. Dattijan ne ya zo ya ce ga sunan malam ya kai shekara 2 ya taɓa mari na. Na ce iya, ya ce na ba shi fawo. Na ce hazihi bitilka. Matan ta ce malam bai ba, na ƙara mai, na ƙara mai guda huɗu. Na ce astagfirullah, saboda annabi da ya hana mari, amma fa mane ta da alaikum me shine ce wallahi malam maran nan da ni na rasa yadda zan roƙe shi gafara ya yafe min, shine fa na biya mai kujerar aikin hajji madadin wannan, kuma ba ashe baka yafe ba. Na ce kujerar aikin hajjin ka na banza, za ka yi marin ubanka da ya haife ka, tsinanne la'ananne, ko ba tsinanne la'ananne ba ne? Sai a ƙyale shi dan kawai yana da kuɗi, sai a ƙyale shi dan kawai babban ma'aikacin gwamnati ne. Na rantse da Allah sai in gayyato karti su surfa man shi, ba abin da za a yi. In ya gaya mai ba daidai ba mu je kotu, ba lauya zan ɗauka ba, a ta turanci. Allah ya kiyaye. Wannan abun babu daɗi ne, ba duk mai hankali ba zai ji daɗin jin wannan abun ba. Ko akwai wanda zai ji daɗi? Wani ya je ya zauna ya zazzagi uwar matan shi saboda shi tsinanne ne. Za ka iya zagin uwar da ta haife ka. Kaga mutum ya zaunar da matan shi a gaban 'ya'yanta yana surfa masa zagi. A nan fa Shek Dr. Abdallah Gadon Ƙaya mana wa'azi a masallacin nan, na je na ba da labarin wanda yake dukan matan shi a gaban zarazaran samarin 'ya'yanta. Shi ɗaya daga cikin samarin da ya zo yake neman malam ya ba shi fatawa, cewa wallahi ran da ya ƙara fa zai sama da tsoho. Kai ka sa abin da yake nufi, zai saba shi a kafaɗa, zai nemi inda ya fi sauƙi-sauƙi ya sauke mai lodi a wajen. Ran da ya ƙara dukan uwarsu a gabansu, billahi lazi zai mai mota kuwa, don zai tankaɗe shi. Wannan ya kamata. Shi yasa mata kwantar da hankalinku, zan rama muku wata rana. A wannan ba komi ba. Jama'a, wannan abin na faruwa ko bai faruwa? Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To don me za a yi shiru? Shi yasa ran da za a diran ma maza karatun awa ɗaya ne. Malai ce hadisi Abi Huraira qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ra'aytu Amr ibn Amir ibn Luhayy al-Khuzai yajru qubusuhu fi an-nari. Annabi ya ce ya ga Amru dan Amir dan Lu'ay dan Luhayy al-Khuzai yana jan hanjin cikin shi a wuta. Shine wa? Ba wanda ya fara ɗibo gumaka ya kawo garin Makka ba? Ba da kunan makaranta ba? Ya ɗauko gunki ya aje can, gunki nan, ko ba nan makaranta da ku maza ba? Eh, haka yi. Wa kana awwala man sayyaba sawa'iba, shine farkon wanda ya fara mai sayyaba akuya ko raƙuma. Za mu tattauna wannan kusa alama da kan wannan hadisin. Sayyib ko sawa'ib raƙuma ne wanda mutum zai yi bakance cewa idan Allah ya dawo da wanan matafiyin shi ko ya warkar da wani mara lafiyan shi, to ita wannan dabban zai sake ta, ta zama ta Allah, ba a hawanta, ba a matsan nonanta, in ta shiga gonanka za ta ci bulus. Mun gane? Haka idan mutum ya mai da bawan shi ya zama sa'ibi irin wannan, to shi ma haka hukuncin shi yake. Shi za ka ce Sa'idu ibn Musayyib. Mun gano? Amma Musayyab ne a rubuce, amma Musayyib bawan da ya ba da kanshi game da aikin Allah, Musayyab bawan da aka ware ko dabban da aka ware tana aikin gunki. Shi yasa ce duk wanda ya kira shi da Musayyab bi fatihil ya, to Allah ya jefa kafiri a wuta. To duk da za a rubuta Musayyab a rubuce, malaman hadisi suka ce sai a karanta shi da me? Musayyib, domin kulawa mutum ya kare kanshi daga fadawa cikin addu'an waliyai. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Nan za mu saurara, muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.